أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna yi wa kowa barka da haɗuwa a wannan safiya tamu mai albarka ta yau Litinin, wanda yake 21 ko 22 ga wannan wata mai albarka, watan Almuharram, a shekarar 1443, ya yi daidai da 29 ko 30 shi ma ga watan August, miladiyar haihuwar Annabi Isa dan Maryam shekara 2021. Na zo a wannan safiya mai albarka, kamar yadda na ambata, na fara bidiyo na gaba ya tafiya, domin nuna farin ciki na da kuma wato ainihin murna ta musamman ga 'yan uwanmu ɗalibai waɗanda muke cike da farin ciki akan ɗalibanmu da aka kama aka ɗaure suka kwana kusan 100 hannun ɓarayi, wanda cikin taimakon Allah an samu sakin su a shekaran jiya. Ya kamata na yi magana tun shekaran jiya, kuma ban da lafiya, ban samu dama ba. Wannan yasa na bari sai yau da an samu ƙarfi na ce to ya kamata in yi gajeren bidiyo don nuna farin ciki na da kuma jin daɗi na da irin yadda aka saki waɗannan yara, da kuma yin addu'a ga duk wanda ya ba da gudunmawarsa ko da ta addu'a ce. Domin na fito a baya a kwanaki mun nuna jajenmu da kuma baƙin cikinmu har da ɗalibai da muka yi program a wannan shafi nawa domin nuna damuwarmu, kasancewar ni na taso cikin harkar Islamiyya kuma ina cikinta har yau, kuma a kanta muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau rayuwarmu a kai. Don haka dole ne abin ya bakanta mana rai in aka ce an kama wasu masu aiki irin namu ko masu da'awa irin tamu a ko'ina ne. Wannan yasa gaskiya ba mu ji daɗi ba. Alhamdulillahi, malamai sun ba da gudunmawa wajen kiraye-kiraye, wajen yin da'awa na a sako waɗannan yaran, musamman babban malaminmu Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi kiraye-kiraye ƙwarai masu zafi, wasu ma har ba su ji daɗinsu ba, akan lallai yaran nan ya kamata a duba al'amarinsu, wanda an je ana kashe wasu kuɗaɗe miliyoyi biliyoyi a guraren da ba su dace ba ga yaranmu musulmai 'yan Islamiyya, saboda suna da alaƙa da makarantar addini, suna da alaƙa da makarantar Alƙur'ani, suna da alaƙa da makarantar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An yi watsi da su, an manta da su a daidai lokacin da komai nasu ne, gwamnatinsu ne, ƙasarsu ce, su ne da adda komai, su ne suke da kowa, amma an ƙyale su sai da suka kwana 100 a hannun barayi. Wannan abin bakin ciki ne, kuma ba ma fata ya ƙara maimaituwa a wannan ƙasa tamu. Babu shakka muna kallo idan an kama ɗalibai waɗanda suka shafi makarantu na boko, muna ganin inda gwamnati da sauran al'umma da iyaye suke ƙoƙari su yi, amma waɗannan ɗalibai ne na Islamiyya. Dama can nawa muke karɓa Islamiyyar? Nawa ake karɓa kuɗin makarantar? Wata makarantar har yanzu ₦50 ake karɓa a wata, 100, 200, 500, inda suka yi tsada suka kai 1000 misali. To amma za ka samu irin wannan da ƙyar ma ake biyan kuɗin, an zo an kama yara, makarantar ba ta da kuɗin za ta iya biya. Iyayen yaran dama talakawa ne, ta yaya za su iya biyan wannan kuɗi? In ya zama gwamnati babu ruwanta da Islamiyya, ba ruwanta da harkar Islamiyya, kaga akwai yiwuwar nan gaba za a bar karantarwa, wanda ba ma fatan haka insha Allah. Da haka madadina da makaranta ta Sheikh Jafar Mahmud Adam da Tafizul Qur'an, wanda muke karatu a nan Karmu Abuja, tare da sassan rassa na majalisanmu da muke da su, tun daga ita kanta uwar makarantar wadda muke gabatar da tilawa da hadda na Ƙur'ani mai girma, da kuma majalis da muke yin ta'alimat da sauran darussa, da kuma wato ainihin rassa da muka buɗe na Asabar da Lahadi. A madadinmu duka muna wato ainihin nuna farin cikinmu da kuma nuna godiya da kuma jin daɗi zuwa ga musamman iyayen yaran nan da Allah ya kubuto da su, yaran nan nasu, muna taya su murna da farin ciki, musamman malaman makarantar da su ma sun fi kowa baƙin ciki, don a makarantarsu aka kwashe yaran, kaga babu yadda za a yi hankalinsu ya kwanta. Su ma muna taya su jaje, kuma muna taya su wato ainihin farin ciki na dawowar yaran ɗalibansu cikin kuma ƙoshin lafiya, duk da an samu rasuwar wasu da yawa a ciki, wasu kuma sun dawo babu lafiya. Muna roƙon Allah ya tsare.
Sannan da kuma wanda ya duk su ba da goyon baya ko gudunmawa, lallai ba mu samu hakikanin mun zai san an kai wasu miliyan 30 kuma an san nemi miliyan 50. Wa ya kai wannan miliyan 50 na baya bai bayyana ba, Allah ya san shi. Kowaye Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiyar shi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka shi duniya da lahira. Abin da yake nema a gurin Allah, Allah yi masa. Duk wanda ya ba da gudunmuwarsa ko ta addu'a ko kuma ta tallafawa ko da kuɗinsa ko kaɗan ko mai yawa, muna roƙon Allah, Allah ya tsare shi daga sharrin waɗannan mutanen, kuma Allah ka ƙara kare islamiyyunmu. Kuma wannan ya zama wajibi dukkaninmu mu tashi da addu'a. Idan matsala tana faruwa to ba ƙyalewa za mu yi ba, sai a ci gaba da addu'a. Dan yanzu idan ana sa harkar islamiyyunmu a gaba, to kaga matsala faruwa za ta yi. Waɗannan gwamnoni da muke da su dama addinin bai dame su ba, islamiyyar ba ta dame su ba. Ƙarshe suna iya cewa ma a rufe islamiyyun ko a daina karatun. Sannan an kama ɗaya ba a biya ba, kaga wasu duk rufewa za su yi. Da haka wannan abu ne da ya kamata mu tashi da addu'a ƙwarai, don su dama manyan shugabannin addini ko islamiyyar ba damun su ta yi ba. Muku wannan harkar tunda manzo Allah a cikin ta ya rayu, karatu da karantarwa muna nan a cikin ta har bayan rayuwarmu. Da haka kuma yadda duk kowa ya ɗau harkarsa da mahimmanci, haka muka ɗau wannan harkar da mahimmanci 100%. Yadda duk waɗanda suke tunanin za su zamanantar da bokonsu ko kuma kaza, haka muke tunanin mu zamanantar da wannan karatun na addini, ya zama ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane ƙarni, ya dace da kowane irin gari da kuma kowace irin al'umma. Mun ɗau mu Allah wannan alƙawarin, duk abin da ya zo na ci gaba insha Allah mu ma sai mun sa shi a cikin wannan harkar tamu na addini, mun tafiyar da shi yadda ba za a ɗauke mu gidadawa ba ko kuma ƙauyawa. In Allah ya yarda, alƙawarin da Allah ya ɗauka na tsayuwar wannan addinin da wanzuwar shi da ci gaban shi, in Allah ya yarda muna nan za mu iya abin da za mu iya yi da rayuwar mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Lallai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiriya. Wannan shiriyar ita ce alqur'ani. Wannan shiriyar sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya karantar, wanda ya zo da su. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya, wannan addini na musulunci. Shi yasa muna nan ba gudu ba ja da baya, muna nan ko mutu ko mutuwa wallahi ko kafar katako, in dai akan wannan addinin na musulunci da mun riƙe gagam babu saki. Wa dinil haqqi, kuma Allah ya ce li yuzhirahu ala ad-dini kullihi. Allah zai ɗaukaka shi, zai fifita shi, zai ɗaga shi akan sauran addinai baki ɗaya. Walau kari li yuzhirahu ala ad-dini kullihi. Wa sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama shaida akan wannan maganar na sai Allah ya bawa addini kariya da kuma ɗaukaka har ƙarshen wato ainihin rayuwa. Don haka wasu guraren kuma ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah madaukakin sarki ya ce wannan addinin za mu ɗaukake shi akan dukkan sauran addinai ko da kafirai ba sa so. Wani gun ya ce ko da mushrikai ba sa so. Don haka hanya ce mai kyau da muke akanta. Muna wa dukkan wani ɗalibi na islamiyya da dukkan wani malami da ke karantarwa islamiyya cewa ya ƙara riƙe wannan harkar da kyau gam, ba gudu babu ja da baya, ba abin da zai sa a fasa, babu kuma abin da zai sa a daina. In masu barna ba su daina barnar su ba, kuma ba za mu daina yaɗa addinin mu ba. Da haka hanya ce da Allah ya yarda da ita, manzon Allah ya yarda da ita, akan ta ya rayu, sahabban manzon Allah akan ta suka rayu. Mu ƙara riƙe ta da kyau. Harka ce da ko baka samu duniya ba, balantane in aka yi da tsoron Allah, ka ji tsoron Allah a cikin ta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare ma mutuncinka a duniya. Ba za ka wulaƙanta ba, ba za ka kaskanta ba, matuƙar ka yi don Allah. Domin yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shi yasa har yau duk yadda al'ummar ta gurɓace, duk yadda ake ganin ta lalace, za ka samu malaman har yanzu dai sun fi waɗanda ba malaman ba daraja, sun fi su kima. Malami yana da kima, yana da daraja, sai dai wanda ya je ya zubarwa da kanshi kima. Sannan kuma da yawa malaman suna yawan faɗe, malaman nan na islamiyu da yawansu sun fi amfani ma wasu cikin al'umma sama da wasu da ake ganin gingima gingiman malamai ne. Yanzu ɗalibin malamin da zai zo ita yara 100 ko 500 a makaranta guda yana ba su darasi, yana karantar da su.
Da kana haɗa shi da wanda kawai zai je, wannan malamin shi fa zai yi renin yaran ne, yi training ɗin tarbiyyar su. Idan aka samu suka shiryu, suka ɗauki abin da yake musu karantarwa daga wannan age ɗin, shi kenan fa ya saita rayuwarsu har abada. A'a, to yana daidai da malamin da kawai zai zo yi wa'azi na rana ɗaya ya tafiyar shi wani guri, ko kuma daga nan ije can, wanda zai samu mutane da karatunsu ko kuma da hankalinsu, zai dai ƙara ɗora su akan hanya ne. Wannan kuma shi ke gina al'umma. Da yawa malam islamiyyun nan a nan ake gina yara su taso su san alkur'ani, su samu aƙida ingantacciya, su iya a gina iyayensu mata su san alkur'ani, su san sunnar Manzon Allah, su riƙe mutuncinsu da gidan aure, su riƙe kamala da shiga da ya kamata. Duk abin da ya kamata zaka samu a irin wannan guraren ne ake karantarwan da ake gina mutane su taso su yi rayuwar da in ma an zo ana wa'azi za su iya tsayawa su saurara. To amma za ka ga waɗannan malaman kuma yau su ne al'umma suke ɗauka a wulaƙance. To da haka muna wa malaman albashir a ƙara riƙewa, harka ce mai kyau. Manzo Allah yana faɗa mana cewa innal mala'ikata la tada'u ajnihatiha li talibil ilmi ridan bima yasna. Idan Allah ya ce lalle mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi ya riƙa takawa yana tafiya a kansu saboda yarda da suka yi na abin da zai je nema da abin da zai je aikatawa. In mala'iku za su shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi itaka, ya kake tunani ga kuma shi mai karantar da malamin, da wanda shi kuma yana zaune yana jiran ɗalibin ya zo ya karanta mai? Da haka wannan falala ce mai girma babba da ba za mu barta ba, kuma za mu ci gaba da faɗakarwa a kai, mu ƙara jurewa. Muna da sakamako insha Allahu a lahira mai kyau, kuma Allah ya da a duniyar ma ba za a wulaƙanta ba, ba za kuma a ƙasƙanta ba bi iznillahi ta'ala. Shi yasa wato ainihin wani hadisi mashhuri wanda ba wannan ba, manzo Allah ya dunkule abubuwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato a majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda. Manzo Allah ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi, mutane ba za su tattaru ba su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki, wa yatadarasunahu bainahum, suna yin darussa, suna karantarwa, suna yin ta'alimat a tsakaninsu. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina, face sai nutsuwa da aminci ya sauka a gare su. Da haka irin wannan nutsuwar da muke samu a duk lokacin da muka haɗu a masallaci ana karatu ko ana yin darasi ko ana tilawar alkur'ani, duk duniya ba inda take samun wannan nutsuwar in ba masu irin abin da muke aikatawa ba. Bayan samar da nutsuwa, wa gashiyat humur rahama, rahamar Allah za ta lulluɓe mu. Wannan rahamar Allah, Allah bai alkawarin kawo ta a ko ina ba, ko bai faɗa a ko ina ba. Duk irin wannan tarukan da ake yi, shi sa za ga ba su da nutsuwa. Gashi nan suna tarurruka daban-daban, tunda ba na addini ba za ga babu nutsuwa. Irin tarukan siyasan nan, irin tarukan ɗaurin auren nan na bid'o'i da aka kirkiro su, irin wato ainihin taruka gashi nan suke a majalisa ba kan gado, za ka samu babu nutsuwa, babu wata rahama, babu ga AC, za ga mutum na zafi yana zufa, an tattoshe wannan. Allah ya hana musu nutsuwa. Wallahi tallahi da yawa irin nutsuwar da muke da ita a matsayin mu na ɗaliban ilimi na islamiyya, hankalinka a kwance za ka kwanta kai bacci, wallahi wanda ke da miliyan 100, miliyan 1000 bai da ita, amma sun kasa gane wannan. Wa ghashiyatuhumur rahma, Allah ya ce wa haffathumul mala'ika, sannan mala'iku za su zo su kewaye mu, su zauna a tare da mu. Wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah zai riƙa ambatan su a can inda yake, a gurin mutanen da ke tare da su, wurin mala'iku. To me ya kai wannan albarkar? Me ya kai wannan? Don haka harka ce mai tsada, harka ce mai daraja. Da haka muna gani da yawa ɗaukakar da Allah yake yi mana ta fuskar addinin nan, Allah bai ma wasu da yawa daga cikin al'ummar duniya ba. Ya kamata mu riƙe wannan. Mun ji labarin ɗan uwa malamin mu malami bayar Malam Yusuf Asadus Sunna. Akwai wanda sun taso tare, an yi kaza tare, sun je sun kama kaza, wasu sun kama kaza. A yau da yawansu wasu sun yi boko, wasu sun yi kaza, amma da yawansu irin rigar da yake sawa ba sa sawa. Irin yadda hankalin shi ke kwance, hankalinsu ba kwance yake ba. Sun yi kuɗin amma suna cikin tashin hankali, sannan jama'a ba sa sauraron su. Amma yau za a saurare ka, za a tsaya a ji me kake faɗi, za a tsaya a ji me kake karantarwa, kuma kana da abin da za ka karantar. Akwai abin da ya kai wannan? Babu. Don haka shine kullum abin da muke nuna ma al'umma, a riƙe wannan harkar da muhimmanci da kuma daraja da kima. Ba mu da harka sama da ita, ba kuma mu da abin da ya fita. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya tarsar da mu, ya taye mu, mu ɗaliban islamiyya da malamanmu. Ku kalli ni'imar da Allah yi mana. Allah ya tayar da mu da abokananmu da 'yan uwanmu a garuruwanmu da familinmu da sauransu. Wani gidansu ba a san gidansu ba, wani ba a san mahaifin shi ba, bai kowa ba ne, bai shahara da komai ba, amma ilimin nan yau ya zo ya ɗaga darajar shi. Wani ya taso da abokanai da kaza da sauransu, amma yau ilimi ya zo ya haskaka gidansu, ya haskaka garinsu. To kar mu watsar da wannan harkar don wata barazana, mu ƙara riƙe ta da kyau. Ka duba baiwar da Allah ya maka. Ka taso abokananka, wani ya zama ɗan babban ɗan kasuwa, wani ya zama attajiri, wani ya zama ɗan boko, wani ya zama dakta, wani ya zama kaza. Kai Allah ya hore maka alƙur'ani, kai ya ma kyautar alƙur'ani, ya ma kyautar hadisan annabi, ya ma kyautar sunnonin annabi. To ya kamata ka gode ma Allah sama da ta wancan. Dan kuɗi Allah yana bawa kowa, wadata Allah yana bawa kowa, da wanda yake so da wanda baya so. Ɗaukaka ta duniya, mulki yana bawa wanda yake so da wanda baya so. Yanzu kana ganin waɗannan masu mulkin namu, kai ka san Allah ba ya ba su ba ne dan yana son su, dan da yawan su mushrikai ne, da yawan su wasu ɗabi'ar Yahudawa ce da su, da yawan su wasu kawai Turawa ne da su da 'ya'yansu, ba tarbiyyar addini ko ƙwayar zarra. Allah ba ya ba su ba ne dan yana son su, kawai ya ba su ne dan ya jaraba su, kila ma ya zama sanadiyar shigar su wuta, Allah ya kiyaye. Amma duk wanda Allah ya bashi addini, ya bashi harkar addini, Allah ya bashi ne don yana son shi, Allah ya bashi ne don yana ƙaunar shi. Duk wanda ga Allah ya tada shi a wannan harkar ta islamiyya, ta addini, ta karatun alƙur'ani da karantar da shi, wallahi Allah yana nufin shi da alkhairi ne, sai dai in shi mutumin ya wulaƙanta kanshi. Don baiwa ce da yana bawa waɗanda yake so ne kaɗai cikin al'umma. A irin wannan baiwar ita ya bawa annabawa suka taso a cikinta, sai kuma ya gadar da wannan baiwar ga duk wanda ya gaji wato ainihin waɗannan annabawa. Shi sa annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Kuma dukkan mun sani cewa annabawa su ne waɗanda Allah ya fi so a duniya baki ɗaya. Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada waɗancan annabawa. Da haka in ka cire annabawa, waɗanda Allah ya fi so a cikin halittu, a cikin bayinsa bayan annabawa, su ne malamai, domin su ne suke ci kan gadon annabawa. Sai kuma annabi ya ce fa innal anbiya, su annabawan, lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, ba su fa bar gadon dinari ko azurfa ba. A'a, ba shi suka bari ba, sun bar inna ma warrithu al-ilma, abin da suka bar gado a ci na gado shine ilimi. To da haka mu da muke kan wannan hanya mai albarka, ya kamata mu riƙe ta da kyau, kuma mu ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya tada mu akai. Allah ya samu mutu a cikin ta kuma mu ƙare rayuwar mu akai, kuma Allah ya sa mu yin abubuwan su zama karɓaɓɓu gurin Allah subhanahu wataala. Da haka muna dai murna ƙwarai, muna jin daɗi wani waɗannan yara da Allah ya kuɓutar mana da su, wanda suka kwashe kusan kwana 100 a hannun barayi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ba su lafiya kuma ya ƙara kare islamiyyunmu baki ɗaya. Yawwa, islamiyyunmu su suka fi damu, saboda mu nan ne an karɓa yaran mu sai sun kwana 100. Kaga wannan babban takaici ne. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara kare mana makarantunmu, su ma makarantun bokon Allah ya ƙara karewa, Allah ya mana maganin wannan ta'addanci, wannan bala'i. Duk wanda da sa hannun shi aka yi wannan aika-aika, muna roƙon Allah, Allah ka nuna mai hukuncin shi tun a nan gidan duniya. Kuma muka ambata wa ɗalibanmu, 'yan uwanmu, wallahi mu riƙa dubawa ayyukanmu, muna da matsaloli ƙwarai. Don banda matsaloli da muke fama da su a karan kanmu, akwai laifin da muka yi wa Allah. Amma banda haka babu yadda za a yi mutum ya kwashe yara ƙanana malam, waɗanda su fa korin caɓewa ta kai in aka sa su yi addu'a Allah karɓawa yake, a kama su a ɗaure su kwana 100 hannun ɓarayi. Wannan ya nuna mu karan kanmu akwai wani laifi da muke tsashi tsakaninmu da Allah, da Allah ya ƙyale mu da halinmu. Da haka mu je mu ci gaba da istighfari, mu ci gaba da neman tuba zuwa ga Allah, kuma da neman yafiya da afuwa. Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana shugabanninmu. Masu son taimakon mu daga ciki, Allah ka san su, ka taimaka musu. Waɗanda kuma suke son ganin mu cikin wannan bala'i da musiba, to Allah kai mana maganin su. Kuma duk wanda ke son ganin mu a bala'i, Allah ka sanya shi a bala'i. Wanda ke son ganin mu cikin kaskanci, Allah ka sa shi a kaskanci. Wanda ke son ganin mu cikin wahala, Allah ka sa shi a wahala. Allah kai mana mai kyau duniya da lahira. Wannan takaitaccen bidiyo ne da na yi domin nuna wato ainihin farin cikin mu da dawowar waɗannan ɗalibai masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.